Yaushe gamanmu ne da ke ne Fadima. Yaushe gamanmu ne da ke ne Fadima. Yaushe gamanmu ne da ke ne Fadima. In har akwai abin da Allah ya fi so mu so, wallahi san su Fadima ne. In har akwai abin da Allah ya fi so mu so, wallahi san su Fadima ne. In har kana da naka ciwon ba hankali, wasu nasu san su Fadima ne. Da na sani sunan sakeya na faɗa, wata rana dole za a gane mai ne gyaɗa. Allah ka ban abin da ba a baiwa sha'iri, in fito in sake taje kayi. Ba dan hali ba dan isar a majiyar waban saƙon gida in kai shi layi. Allah ka duba arzikin na ka bani so mai sari jalukas da kayi. Kai mun ado da santa shi ne burina, kullum yaban batula shi ne aikina. Yaushe ga ne da ke ne Fadima. Allah ka ƙara yin salati marar adadi mai isar da ba kamar shi. Sarki Ubangidan halitta, adadin yaban da wuce yawan zama da tashi. Saka alihi kasa sahabu ina gaida su a yaban kasa da mabiyan shi. Ga tamburan jinin Batulu Shehana Tijjana koyina a fadar Kanar sina. Barhama ya ishe mu hujja zan bayyana a gida bayyana a layi. Gausi Ubangidan halitta a daɗa ba mu so daga mun fito su canja layi. Barhama na yi tawassali da gibiri madug roƙon da na yi asa a layi. Barhama dan isar sharifi dan saladan Ahmadiyar wa dukkanin roƙon da ne kaban. Yaushe ga ne da ke ne Fadima. Ku fito mu je mu gaida Ummu Shurafa'u, yau saƙon da na zo da shi daban ne. Assalatu wassalamu alaiki Fadima, mun zo mu doka tambari ne. Keke kadai Allah ya baiwa rawaninki yau bai ba kowa bake daban ne. Kurman baki batulakin girma hankali, wane mutum ya san kimo ‘ya'yan Ali. Azali yo abaji duk masu faɗar isa kwatance suke ni na fahimta. Kin ɓuya kin buwaya in ba mabiyanki ba, ba wanda za ya ganki binta. Da yawa wasu mu ba su san mi ta yabanki dan san zuciyarsu na fahimta. Saddiƙa karki ba su ƙofa, mu anan taro a kanki ne ibada har a can. Yaushe ga ne da ke ne Fadima. Sai an gani ake fahimta zan bayyana, in kun gani ku bani amsa.
Allahn da yayi ka yayi ni ya ce mana ba abin ƙauna in ban da sahibinsa. Kutuna saidul wujudi ya ce mana Fadima tsokarsa ce, ku bani amsa. To ashe duk wani abin halitta za ya so Zahara, shi ya sana na ce kai ma ka so. Abu na mu maganin agwabe mu, ku zo mu je yau ma mu sake buɗe murya. Mu sanarwa dukkanin halitta san Sayyida Zahara wuce cikar wilaya. Hasken gidansu ne ya haske duka kaunuka, maikin batun mu sai ka shirya. Tafin hannunmu baya kare rana ashe, daga na yamuwa zuciyarsu suke ji ashe. Yaushe ga mammani da ke ne Fadima. Kaifin wuka daban da zarto, rawanin ta yau ke sake tage kan halitta. Ku faɗa in sun faɗa, ku maida musu Fadima ita ce sinadarin halitta. In ban da marashin rabowa zai baka yau bayan Batula, zo ka furta. Duk inda arziki ya zauna Zara ce, har inda babu arzikin ma kadarin ta ce. Abu ne a zahiri, idan ba su Batulu ba waye Allah ya baiwa mulki? Ko hasada jininka ne, to za ka bar mu yau, domin jirginmu babu burki. Ƙaunar ta ce gaban ibada, babu arzikin da ya kai ƙaunar ta na suluki. Kai duk uban da baya san Fadima ya banu, ni dai da san gidan Rasulullahi na ginu. Yaushe ga mammani da ke ne Fadima. Ni dai akan Batulu na ce babu uzuri, domin kowa da nasa aiki. An yi ni dan na wake Ummu Shurafa'u ne, in kun ji yayi ku bani maki. Tafiya muke zuwa kiyama, guzurin mutu yailo muna taɓa ta aiki. Zance na gaskiya a wannan zamani, mai san Batuli shi ake cewa mumini. Kukan kurciya jawabi sanadin yaban da nake wa Zara an kasani. Ni na yi kiɗan, ni na yi waƙar sai da na zo ki ƙara ƙara bani. Ki wadata zuciya da san ki mun lamunin hidima ta ko'ina a gani. Maulati dan Sharifu Shehu ban Abida, domin abban Zaitun da ɗamin so sajida. Yaushe ga mammani da ke ne Fadima. Yaushe ga